الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara ma a wannan waje mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. Ba a taɓa samun saɓani ba. Dukkan annabawan Allah in sun zo ɗorawa suke yi. Nakan yi waiwayo adon tafiya, akwai Annabi Adam. Annabi Adam a shari'a shine annabi na farko. Allah subhanahu wata'ala da ya ƙago Annabi Adam a gaban mala'iku tara su a saman bakwai, saman saman bakwai, inda ba sama shine saman saman bakwai, saba a samawatin da baƙa. In ka tsallake sama ta bakwai ka daina ganin sama, a'a, sai lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu, har zuwa abin da ya samu. Sai fadojin Allah iri-iri, amma batun sama ko aljanna ba a sama take ba. Amma tun da mu nan ce take a nan, to sama kawai shi kenan. Amma hijabai ne da fadoji na Allah. Allah ya tara mala'iku a wannan wajen, ya ce da su ya ƙirƙiro mutum ɗaya, ya ce da su inni ja'ilin fil arli khalifa. Mala'iku, zan ƙirƙiro na mutum guda ɗaya, zan cika duniya da shi da irinsa kala-kala. Allah subhanahu wa ta'ala in yanke ya haɗa ƙasa kala 11. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa da mai gishiri-gishiri da mai ƙarni-ƙarni da ma bashi-bashi da mai ɗoyi-ɗoyi da mai sukari-sukari da mai zartsi-zartsi. Allah ya tara a gaban mala'iku him, sai ce wannan ƙasa ita zan cakuɗa biyadul ƙudrati, da hannuna da iko. Allah ida keta da hannunsa. In an ce hannun Allah shine kun fa yakunu, kana fa kana, kana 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 kana. Eh, shine abin da babu Allah ce zamo, abin da yake akwai ya ce rasu dawo idawo inda Allah yake so. Allah subhanahu wataala suka ƙasar ta cakuɗa kanta da kanta, sai ce ya ku mala'ikuna, ina Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirin, ku 10. Allah ce ku matso, suka matso gaba. Yace zan yi tsarin mulki da ku akan wannan taban, zan fitar da 'ya'yansa iri-iri. Kai Maliku, kai zan bai ajiyar wutar jahannama. Wutacen bakwai ne, akwai jahannama, jahimu, lazza, sakara, hurdama, hawiya, sa'ira. Nawa kenan? Bakwai. Yace zan baka ajiyar ta kai da zabaniyawa. Mika'ilu, wannan da zuri'arsa kai za ka rinƙa musu ruwa. Duk duniya kaf inda na ajiye 'ya'yan Adam ba mai ruwan sama sai kai malu wannan ba su Mika'ilu, kai ne mai ruwan sama. Ka yi a can, in ka gama ka koma kai musu can, in sun san gama ɗiban amfani ka tafi can kai mu ɗauke, haka za ka rinka zagaye a duniya, ba ka hutu kai ainihin Mika'ilu. Azra'ilu zan ƙirƙiro mutuwa ba ita, zan danƙa ma kai za ka ɗauki ran duk ma'abocin rai ko menene, in dai ni na ƙirƙire shi na samun rai, ko jamidi ne daskararre irin bishiyar nan, kai za ka kashe ta. Yace mun karin wani kirin ku biyu zan fita a duniya, duk inda mutum ya mutu, duk inda ya mutu a duniya, ko za ku je ku tashe shi, ku tambaye shi alkhairi ko sharri, ku rubuta ku bashi. Ko da kura ce ta cinye shi, Ko kuma aka ƙone shi aka sheƙe, da kun je ku da ku ce ya tashi in ji ni zai haɗu, sai ku tambaye mun shi.
Na gode shi.
Azra'ilu, dama kai ne mai ɗaukar rai. Israfilu, zan baka ƙaho, zan tattara rayuka a ciki, za ka yi busa uku. Busar farko za a gigice a duniya ɗimoci. Ta biyu